Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri 'yar soyayya, in bata iya baka koya mata, kai ma in baka iya bata koya maka. Ko a'a, ma'abociyar addini ita ce macen da ta san haƙƙinta akan mijinta kuma ta san haƙƙin mijinta a kanta, wannan kuma ta iya tafi da shi irin yadda Allah yake buƙata. Wannan ita ce mace mai addini. Menene aure? Muna yin aure sau da yawa, na ga wane ya yi aure, ni ma zan yi aure. Muna auren ra'ayi, auren sha'awa da sauransu. Ba shi ne aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mene aure. Aure sunan shi sunnar Manzon Allah. Annikahu sunnati, inji Annabi. Aure sunnata ne. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wanda kuma ya ce bai san sunnata baya tare da ni. Aure abu ne mai matuƙar daraja wanda ake samun wata kullalliyar alaka da za ta haifar da wani dangi duk a sanadiyar aure. Asalin aure shine auren Annabi Adam da na Hawwa'u. Allah ya ɗaura wa Adamu da Hawwa'u aure da salatin manzon Allah kafin tarku aula. Bayan nan kuma Allah ya ce su sauko ƙasa, saboda a sama ba a haihuwa, sai aka sauko ƙasa dan a haihu. Amma yau mun wayi gari cikin wani al'umma wanda ba a son haihuwa. Dalili kuwa ana tsoron talauci da rashin ɗaukan nauyi, wanda kowane abin haihuwa yana zuwa ne da arzikinsa. Ana haifar 'ya'yan banza ne sanadiyar barin makarantar manzon Allah. Ana komawa makarantar Annabi za a ga komai ya koma daidai. Amarya, ina da abubuwan da nake so in gaya miki. Akwai abu guda 10, akwai abu guda 10 na mallakar miji. Ya fi ƙarfin malami, ya fi ƙarfin boka, ya fi ƙarfin laya, ya fi ƙarfin duk wani abu da za ki je ki nema don mallakar miji, saboda abu ne wanda ya taso daga gurin da ba a juyarwa. Wannan abu guda 10, kowace mace a rayuwanta in ta riƙe shi, to kowane irin miji ne da shi da ita ta gama da shi, kowane iri ne. Na farko, abu na farko, gaskiya. Ki zama mai gaskiya ga mijinki. Duk yanda aka kai ga kowane al'amari, ki faɗa mishi gaskiya. Abu na biyu, kula mishi da dukiyan shi. Duk wani abu da ya zama dukiyan shi ne, kayan shi. Karin mai gida ya kawo TV ya aje, ga rediyo, ga komai, ya dawo ya ga an balle kaza, an balle kaza, ya aka yi ban sanya aka yi ba, amma ga tangaran ɗinki can, kofunan gidin lafiya lau. Kin kula da naki, ba ki kula mishi da nashi ba. A kula mishi da kayan shi. Sai kula da kuɗin shi. Kula da dukiyan shi yana nufin kayan mu'amalan cikin gida. Kula da kuɗi kuma kuɗin cefane. Mata yin suna mai da kuɗin cefane da wahalan gaske ko? To yana da kyau mace ko da an bata kuɗi over yayi, ta rage ta dawo wa da miji. Wannan yana ƙara soyayya da ƙara ganin mutuncinta ga wajen mai gidanta. Abu na uku shine ki kula da lokacin abincin shi da lokacin baccin shi. Lokacin abincin shi da lokacin baccin shi, ki kula da waɗannan abubuwa. Ban sani ba ko lokaci zai ba mu damar kawo guda 10 baki ɗaya, suna da matuƙar muhimmanci. Abu na gaba, abu na gaba, abu na gaba, akwai abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ga wani sahabi, ya ce zan baka tsarabar aure. Yayin da aka yi matarka, ka wanke mata kafafuwanta. Da yawa suna tambaya, wannan maganan hadisi ne ko ba hadisi ba ne? Annabi ne ya faɗa ko ba annabi ne ya faɗa ba? Annabi ne ya faɗa. Hadisi ga wanda yake nema za a iya nuna mishi. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗauki kafan matanka da kanka. Matanka ba budurwarka ba, akar maka matanka. Ka ɗauki kafan matanka, a samu roba, musamman lokacin sanyi ko daman ana ɗan zuwa da kettle ɗan ƙarami ko gas ƙarami, a ɗan ɗumama ruwa. Kakka je ka sa kafan mutane, ɗan mutane a cikin ruwan sanyi. A'a, ɗan ruwa mai ɗan ɗumi. In aka ɗumama ruwan kaɗan a roba mai kyau, ka wanke hannunka, ka ɗauki kafan matanka tana kan gadonta ko kan kujeranta, sai ka sa kafafuwan duka biyun a cikin roban, duka kafa biyun a cikin roban, sai ka wanke. A lokacin wannan lallan da aka yi da wannan kunshin da baka kare mishi kallo ba, sai ka kalle abin ka, daman naka ne, an yi ne saboda kai. In ka wanke mata kafa, wannan ruwan, Annabi ya ce sai ka fito ƙofar gida, saha sahatu dari, ƙofar gidan, sai kana yayyafa wannan ruwan har ya kare. Duk gidan da aka yi wannan, in ji asdaqul qa'ili sallallahu alaihi wasallam, duk gidan da aka yi wannan, Allah zai kori bala'i guda 70 wanda da an kaddara faruwar shi a wannan gidan. Sannan Allah zai kawo arziki guda 70 wanda da ba a kaddara faruwar shi a wannan gidan ba. Daga ciki, amarya, abin da ake so ki riƙe, Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: tazawwajul waluda waluda, ku auri mataye masu haihuwa, sannan gwanayen iya soyayya. Kakka auri ba gidajiya wacce bata iya soyayya ba. Ba abin da addini bai koya ba. Hajiya, duk nauyin baccin mijinki, addini ya koya yadda zaki tashe shi. Ko ka sane shi yana bacci, ana son mace ta riga mai gidanta tashi daga bacci. Ba matan yanzu ba, za ka ga suna bacci da yawa. A'a, dan karatun littafin nan, dan kallo, a rage shi, a dinga yi kaɗan, a dinga yi kaɗan. Ki riga mai gidanki tashi daga bacci. Dukkan mace munin ta yana bayyana in tana bacci. Wannan haka yake. Dukkan mace, musamman ba a yi kitso ba, akar makalla, kaga gashin a can, riban a can, sai ana tattaro abubuwa sai a hankali. Amma ana shi yasa Annabi ya ce in za ku yi bacci ku kashe manzon Allah dan a suturta mace.
Za ka ɗauke su ne.
Dalilan suna da yawa, amma wannan yana daga ciki, dan a suturta mace. Shi kuma namiji in yana bacci yana ƙara kyau. Da gaske, da gaske ne wannan. Idan kika riga shi tashi daga bacci, hajiya, ba kawai tashi kuma zaki ba, a'a, ki je ki kintsa. Kina sallah ko ba kya sallah, dan kintsa. Yan nude makeup ɗin nan yan kaɗan, ba sai kin da yawa ba. Lipstick ɗin nan, shafa abinki, kintsa kanki, zauna gefen gadonki kusa da mai gidanki. Wannan hannun da wannan da wannan, ki riƙe babban dan yatsan shi na hagu, kafan hagu, kina taba shi kaɗan a hankali, zaki ga yana buɗe ido kaɗan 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 kaɗan. Zata zai hurin ne ya gani yana buɗe ido. Ba magana zaki ba, ba a magana. Kar ki bari shi ma yayi magana. Shi kuma wannan dan yatsa aka ce sai ki daura akan baki shi, kar ki bari yayi magana. Sai ki ce: alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana. Sai ki ji ya kara da me? Wa ilaihi. Akwai hirar da ake a nan gurin, ba kawai tashi ake a je kai alwala, a'a, akwai hira tana ƙara soyayya. Mai gida, ya bacci? Ko dai mafarki na kai ne na
Daga na Saudiya maganan gaga da
To haka ake. Kar ki bar shi ya je shi kadai, saboda akwai magagin bacci. Rike hannun mai gidanki, raka shi ya je ya alwala. Kin dumama mishi ruwa, kin aji, kin yi fakin din da duma. In a gida yake sallah, in a masallaci yake sallah, raka shi har ƙofar gida. A dawo lafiya, mai gidana. Wannan shi ake nema ga ya mace. Ki zaba mishi kayan da zai sa, ki zama mai kamshi a kowane lokaci, ki zama mai gyara gida, ki zama mai kula mishi da yara, ki zama duk wani abu nashi ya zama na kina kula da wannan abin. Abubuwan nawa suna da yawa, zan bar ku iya nan. Ango, ban faɗi komai akan ango ba. Ango, ka ji tsoron Allah. An baka mace ba dan wani abu ba, sai dan ka karrama ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi ku alkhairi, wanda ya fi kula da iyali. Ni kuma duk na fi ku kula da iyali.
Ka fi samun su.
Dan haka mace ba abar wulakantawa ba ce, mace abu ne mai darajar gaske. Yasa Annabi ya ce kar a kashe su a wajen yaƙi. Annabi ya ce kar a taɓa su. Wata ran ana tafiya da mata ma, sai ka ji Annabi ya ce: kai, ku tafi a hankali, a cikin ku akwai kayan karo, ba a so ana sauri, ku tafi a hankali saboda mata ana lattafa musu. Kar ka bar matarka da komai, ka kula da ita, ka kula da ita da kyan gaske. In ta kwalliya ka yaba, ko ba ta yi kyau ba ka ce: subhanallahi, hurul ini ce ta sauko duniya ko ba ita ba? Ke ce ko ba ke bace? Ka yaba, za ta ji daɗi. In ta yi girki ka yaba, kuma ka cinye gaba ɗaya. Mace tana son a cinye abincinta. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Akwai addu'an da ake yi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga wanda ya aure, ya dafa kan matan shi ya ce: Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ta zo da shi, ina neman tsarinka da sharrinta da sharrin da ta zo da shi. Kai ma ka roƙe ta ko ka nemi izininta ta ɗaura hannunta a kanka, kai ma ta yi wannan addu'a. Annabi ya ce duk waɗanda suka yi haka, Allah zai kori sharrin su ya tabbatar da alkhairin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.